Da kallon mu, kamar da kuke gani, muna tare da ɗaya daga cikin wakilin 'yan tauri waɗanda da su aka zagaya wannan mazara tsawon wuni guda da aka gabatar a wannan gari na Kazaure. Da farko za mu so mu ji sunansa.
Ni sunana Alhassan Mikael.
Na Malam Alhassan, barka da warhaka. Kana tare da channel na BJH Channel TV, insha Allah. To, za mu so mu ji me ya ja hankalinka wajen ganin cewa ka haɗo kan jama'arka kun zo an yi wannan muzahara da ku, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni dai babban abin da ya jawo mana hankali matsayinmu na 'yan tauri, sakamakon da muka ji Malam Zakzaky yana kiran mutane kowanne ɓangare akan hidimawa ga addinin Musulunci. Sai muka ga cewa to mu mene amfanin mu don muna 'yan tauri, mu ma ba za mu zo mu taimaki addinin da daidai namu yadda za mu iya ba? Da muna ba da gudunmawa akan wani abu wannan ba addini ba. Sai Allah ta'ala a wannan ƙasar ya tada wani bawan Allah wanda yake son kowace al'umma ma ta zo za ta iya biya addini gudunmawa da irin nata ainihin abin da za ta iya. To muka ga to mu ma nan mafarauta ne. Da can ana ɗiɗɗiba mu, mu je a sa mu saru wancan, mu doki wancan, faɗa dai akan zomo da gafiya da shauransu. Sannan kuma faɗace-faɗace na gari. To yawan ɗan sauraron wa'azuzzukan shi wannan jagoran Musulunci na Najeriya, sai muka ji cewa mu ma bai bar mu a baya ba, bai ya kyamata mu. Allah ta'ala sai ya sa mu ma muka kawo gare jikinmu gare shi, har kuma muka ga an karɓe mu ba tare da kyangwama ba. Wanda da 'yan uwanmu ake sawa suke sassara su. Amma ja sanadiyan kiran shi wannan malami, Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, sai Allah ya ɗanɗana mana imani, muka ga cewa to da mun ga sarar mutane a karan banza mu mutu kuma mu zama kafirai. Ba su yafe mana jinin su ba, ga kuma wani ina kira ma akan zub da jinin ma haramun ne. To wannan yasa muka ce to mu muna musulmi muna faɗa da junayenmu, kuma ana tura mu mai faɗa da waɗannan mutane. Gahi kuma su abin da suke nufi ba nufin su su faɗa da mu 'yan tauri ba. Wannan yasa muka ce to wannan fa kiran da yake yi, magana ta Allah da akan kiran da su shugabanninmu suke mana, to ya sha bamban da nasu. Shi wannan ina kira mu ne akan tsira, su kuma shugabanninmu suna kira mu akan bata. Domin su suna zuga mu mu yi abin da ba daidai ba, shi kuma yana son mu dawo mu gyara taurantakan mu. To lokacin da muka kai kanmu a ɗan razana, muna ga kaman ba za a yarda da mu ba, saboda da ana faɗa da 'yan tauri, sai muka ga ba a kyamace mu ba, sai muka ce kai, wannan kira wannan iri ne ne. Muka dai ci gaba da tunda hakika ni ba zan ɓoye ba, ni ma da kaina ina faɗa da wannan harkar. Kuma wallahi kowaye mutum zan iya yanka shi akan in dai ina wannan harkar. Amma yanzu na ga mai taɓa wannan harkar, komai kankantarsa yaro a wannan harkar, to zan ba da raina akan shi a taɓa shi. Domin Allah ta'ala da na kai kaina da farko don izgilanci, sai na ji wa'azin nasu kuma yana jawo hankulan mai hankali. To kuma da muka zo muka shawara da mutane na, sai suka ce to wannan ai ya kamata mu ma mu kai kan mutum da ba su kyamace mu ba. To Allah da ikonsa kuma duk waɗannan da ka gani kowa ya san waye ne malam, kuma za mu iya ba da ranmu akan malam, kuma za mu ba da ranmu akan al'ummar da malam ya tara, sannan kuma za mu ba da kanmu akan Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Don haka ma da muka shigo harkar, sai muka canza mana suna daga 'yan taurin gari kaza. Mu he muke kira ga kowane ɗan tauri da kura da ya da kuri, muke kiransu akan mu dunkule mu zama 'yan taurin manzon Allah. Don haka muka sawa wannan tafiya tamu 'yan taurin manzon Allah. Kuma duk inda manzon Allah yake buƙatar mu, za mu kai kanmu shidima. Duk inda majaddadi ya kiran mu, makwafin annabin wannan zamanin, to za mu kai kanmu in Allah ya yarda ko da kafa ne. Kuma ba muna kai kanmu don faɗa da wasu ba, muna kai kanmu ne saboda idan wasu mahaukata irin mu suka zo, in suka ga mu ba za su yi ba, sai mu taron nan a tayi lafiya lafiya. Dan muna zuwa da waɗannan 'yan karafuna ne a matsayin kare kai, ba a matsayin cuta ma wani musulmi ba ko ka doka kafiri ne, domin yana da haƙƙi a wannan ƙasar shi ma. Don haka wannan kira nasa ba abin da za mu cewa Allah ta'ala da Allah ya azurta mu da fahimtarsa, sai dai mu cewa da Allah alhamdulillahi ya tsama da mu wannan bawan Allah da kabata ya dora mu a doron shari'a. Kuma muna kiran shauran al'umma mafarauta irinmu da 'yan daba irinmu, mu ajiye dabancinmu, mu dawo mu zama 'yan taurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu daina faɗa da junanmu sai wanda zai faɗa da addinin Allah ta'ala. Kuma su ma masu faɗan kamar na mu ma da muke faɗan, Allah ya dawo da mu hanya.
To wannan rahama ce ta Allah. Su ma muna roƙa musu Allah ta'ala ya gane da su, su ma su gangare shugabanninsu, su dawo su bautawa Allah subhanahu ta'ala da irin taurin da Allah ya ba su. Wannan shine dalilin farin cikinmu da wannan maulidi, da duk inda muka ji ana abu na manzon Allah za mu kai kanmu a matsayin mu, mu bayin Allah ne, al'umman manzon Allah ne. Kuma dama manzon Allah bai ce mu zub da jinin kowa ba. Kuma malam ya dada kiran mu akan kada mu zub da jini ko na kafiri ne. Wannan kira na bawan Allah shine mu fita a wannan ƙasar. Ba wani kira da wani mutum wanda zai tsallake wannan heda in ya dawo ga shi malam Zakzaky din, domin shi Allah ya baiwa saita al'umma wannan ƙasa a matsayin shine mujaddadi, kamar nan Allah subhanahu wataala yake cewa baya barin ƙasa ba wani mujaddadi, daga annabi in ya ƙare he mujaddadai. To wannan shine mujaddadin wannan ƙarshe wanda zai kai mu har zuwa Imam Mahdi. Kuma muna roƙon Allah da tawassali da su imamai din akan idan iban ya bayyana ya dada mu a matsayin mataimakansa, kada ya wofantar da mu ya kasance akan mummunan ayyukanmu. Allah ya sa mu zama mataimakansa, Allah ya sa mu zama masu dafawa malam baya akan wannan kira. Al'umma kuma Ubangiji, wannan maulidi da muka zo tun daga Kura muka shigo har Kazaure, Allah ya sa da muka yi dan annabin, annabin ya karɓi aikin da muka yi. Allah kuma ya saka malam da gidan aljanna, Allah kuma ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwansa, ya sa kuma zukatanmu su zama yadda yake so ya ga mun zama. Alfarma annabi da alƙur'ani.
Yawa, to Allah saka da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya maida ku gida lafiya. Insha Allah kuma wannan tattaunawa na ga akwai muhimman maganganu da kai, insha Allah za mu ware wata rana wanda za mu zo har gida, insha Allah mu tattauna da ku. Allah saka da alkhairi, Allah maida ku gida lafiya, Allah saka da alkhairi. Sauka lafiya, mun gode.